باب التلبية والتكبير غداة النحر حين يرمي الجمرة. Babi yin talbiya, ma'ana faɗan labbaik Allahumma labbaik, wa takbiri da yin kabarbari, ghadatan nahri, a safiyar ainihin layya, hina yarmi, lokacin da zai yi jifa, hina yarmi jamrata, lokacin da zai yi jifa, walirtidafi fi sayri, da kuma yin goyo yayin da ake cikin tafiya, ma'ana ka hau da wani bayan ka ka goya shi akan dabba, shine al-irtidaf, الركوب خلف الراكب. حدثنا أبو عاصم الضحاك بن مخلد الشيباني قال أخبرنا ابن جريج، شين عبد الملك بن عبد العزيز، عن عطاء، لك عطاء بن أبي يسار، عن ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم أردف الفضل. ابن عباس يقول لي من الله صلى الله عليه وسلم يا قويا الفضل أكن تاقوشي. فأخبر الفضل أنه لم يزل يلبي حتى رمى الجمرة. سي الفضل يبا ابن عباس اللاباري cewa manzo Allah bai gushe ba yana talbiya, yana ta labbaik Allahumma labbaik, hatta rama al-jamra, har sai da ya jifa ta ranar sallah. حدثنا زهير بن حرب قال حدثنا وهب بن جرير، شيني وهب بن جرير بن حازم، قال حدثنا أبي عن يونس الأيلي، يونس بن يزيد الأيلي، عن الزهري عن عبيد الله بن عبد الله عن ابن عباس رضي الله عنهما، لقي ابن عباس الله كان مسيردا، أن أسامة بن زيد رضي الله عنهما كان ردف النبي صلى الله عليه وسلم من عرفة إلى المزدلفة. Yace Usama dan Zaid ya kasance yana haye bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam min Arafata ila al-Muzdalifa, daga Arafa zuwa Muzdalifa. Thumma ardafa al-Fadla min al-Muzdalifati ila Mina. Sannan manzon Allah ya goya al-Fadl ibn al-Abbas daga Muzdalifa zuwa Mina. Qala, ya ce fakilahuma qala, dukkaninsu kowa ya ce lam yazal an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yulabbi hatta rama jamrat al-aqaba. Kowannensu ya ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallam bai gushe yana kabbara ba har sai da ya jifa ta ranar sallah. Babun faman tamatta'a bil umrati ila al hajj famastaysara min al hadi. Babi fadar Allah wanda yayi mut'a, ma'ana yayi umara daban sannan yayi hajji. Faman tamatta'a bil umrati ila al hajj famastaysara min al hadi. Al-mut'a ko at-tamattu ya gabata, muka ce shine mutum ya ɗauko harama da niyyar umara ita kaɗai. Idan ya zo ya aikin umara ya kammala, shikenan sai ya warware niyyar shi, duk abin da aka haramta mai yanzu ya zama halal a gare shi, amma ba zai koma garin su ba, zai zamnawa har sai lokacin aikin hajji ya yi, kuma ya sake ɗaukar harama ta aikin hajji. Wanda ita ce mut'a ko tamattu. Faman tamatta'a bil umrati ila al hajj, Allah subhanahu wa ta'ala ce wanda yayi mut'a daga umara zuwa hajji, famastaysara min al hadi, to an wajabta mishi yayi hadaya, ma'ana ya yanka dabba. Faman lam yajid, wanda bai samu ba, bai samu dabbar da zai yanka ba ko bai da hali, fa siyamu thalathati ayyamin fil hajji, to ya azumci kwana 3 yayin da yake aikin hajji, wa sab'atin idza raja'tum, da kwana 7 kuma idan kuka dawo, idan kuka koma garuruwanku. Tilka asharatun kamila, a haka za su kasance a 10 cikakku. Zalika liman lam yakun ahluhu hadir al-masjid al-haram, wannan yana kasancewa ga wanda iyalan shi ba su kasance ba mazauna haramin Makka. حدثنا إسحاق بن منصور قال أخبرنا النضر، إسحاق بن منصور الكوسج، النضر شيني النضر ابن شميل، قال أخبرنا شعبة بن الحجاج قال حدثنا أبو جمرة قال سألت ابن عباس رضي الله عنهما عن المتعة. Yace na tambayi Ibn Abbas game da mut'a. Idan aka ce mut'a ana nufin at-tamattu, ba mut'a ta aure ba, saboda akwai mut'a ta aure wanda ita wannan mace ce Haramun ce wanda ya shi a suke wanda mutu'a za ka yi abin na aure na abin na kwana guda misali, ko na awa awa kaza, kaga wannan zina ne. A farkon musulunci da an halatta yin mutu'a, mutum yana yin aure na wannan lokaci ya saki, daga baya kuma sai aka haramta shi, ya zama haramun har zuwa tashin alkiyama. To wannan ba shi ake magana ba. A mut'a anan ana nufin at-tamattu, ana cewa at-tamattu, ana cewa kuma al-mut'a. طيب, yace سألت ابن عباس رضي الله عنهما عن المتعة فأمرني بها. Yace na tambayi Ibn Abbas game da mut'a, sai ya umarce ni da ita. Dan kawai ne ce to ga yana Ibn Abbas ya ce ai mut'a, yana mut'a ta aikin hajji ake nufi, tamattu. Wa sa'altuhu 'anil hadi, na kuma tambaye shi game da hadiya, fa qala, sai ya ce, ma'ana hadiya ya za a yi ta ga wanda ya mut'a, ya za a yi hadiya? Sai Ibn Abbas ya ce fiha jazurun, hadaya a cikinta akwai jazur, kana iya yanka raƙumi ko taguwa, aw baqaratun, ko kuma saniya, aw shatun, ko kuma ƙaramar kusa, ka yanka akuya ko rago ko tunkiya ko abin da ya kama da wannan. Aw shirkun fi damin, ko kuma wani adadi na mutum bakwai su haɗu akan dabba guda babba, shine shirkun fi dam. Kamar mutane mutum bakwai su haɗu akan raƙumi, su sai raƙumi su yanka, ya zama to shine haɗe su su bakwai, ko kuma su sai saniya su yanka, ita ce haɗe su su bakwai, su yi tarayya, su yi haɗaka, su yanka wannan dabba. Aw shirkun fi damin, ko kuma tarayya akan dabba. Qala, sai ya ce wa ka'anna nasan karihuha, kamar waɗansu mutane sun kyamaci haka, ba su san mut'a, saboda akwai fatawa da aka samu daga manya-manyan sahabbai al-khulafa thalatha, Uthman ibn Affan da Abubakar Siddiq da Umar da Uthman, su suna ganin cewa ba a yi mut'a. To Ibn Abbas shi kuma yana yin fatawa cewa mut'a ta tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba makawa sai an yi ta. To har ya kai waɗansu mutane suna kin haka, shi kuma Ibn Abbas yana yin fatawa da yin wannan. Wa ka'anna nasan karihuha fanimtu, yace sai nayi barci na kwanta, fara'aitu fil manami ka anna insanan yunadi, yace sai na gani a cikin barci kamar wani mutum yana kira, yayi mafarki ana kiran shi a cikin barci, ana ce mai hajjun mabrurun wa mut'atun mutaqabbala. Aka ce mai hajjinka hajji ne wanda yake a ainihin warakakke, karɓaɓɓe a wurin Allah subhanahu wataala, sannan mut'arka da kai ita ma Allah ya karɓe ta. Fa ataitu Ibn Abbas radiyallahu anhuma fa haddathtu, sai zo ya ga mai Ibn Abbas, ya ce gafa abin da na gani cikin mafarki. Fa qala, sai Ibn Abbas ya ce Allahu akbar, yayi kabbara, ya ce Allahu akbar, ma'ana kenan fatawar da yake badawa ta samu ƙarfi kenan. Allahu akbar, ya ce Allahu akbar, sunnatu Abil Qasim sallallahu alaihi wasallam, ya ce ai wannan sunna ce ta baban Qasim sallallahu alaihi wasallam. Qala, sai ya ce wa qala Adam, Adam ya ce wa Wahab Ibn Jarir, da Wahab dan Jarir, wa Gundar, da Gundar, an Shu'bata, daga Shu'ba, umratun mutaqabbalatun wa hajjun mabrur, yace umra karɓaɓɓa kuma hajji warakaki. Ya gabata wannan hadisi, ya gabata a baya, a lokacin da wannan mutum ya zo ya gaya ma Ibn Abbas, ya ba Ibn Abbas labarin wannan mafarkin da ya sai Ibn Abbas ya ce mai, ya ce ka zauna in raba dukiya ta in baka, saboda ya dace da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga saboda jin daɗi da yi fatawa da yake yi cewa mut'a sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma sai aka yi katare shi wanda ya ga a mafarki cewa aikin da ya na mut'a Allah ya karɓe shi, an yi mai bishara, saboda wannan yana daga cikin bishara ta mumini, ya yi mafarki ko a yi mishi mafarki. Da ya ga wannan mafarkin aka ƙarfafa mai abin da yake fatawa a kan shi cewa ya dace da sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, dan jin daɗin wannan sai ya fidda dukiyar shi ya ba wannan mutum, ya ce zauna in raba dukiyar ta baka ne, ba wai dan saboda ya ba shi wani abu, a dan saboda ya dace da sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko kuma yanzu idan ka dace da sunna, ko idan kana aiki da sunna, me za a Za a tsane ka. Wal iyadu billah. Allah kare. Allah tabbatar da mu akan su. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la.